Arijar Yarinya kashi na 22.
Kamar wani mayunwacin zaki haka yake aiki a kanta. Tun ƙarfe 1 na dare abu har zuwa 3 Nihal ta soma raina kanta, don yanzu kuwa azaba take karɓa a hannun shi, ba daɗin abin take ji ba. Gaba ɗaya gidan daɗinta ya bushe saboda jaraba, har wani zafi take ji yana fita kamar za ta rabu gida biyu. Juyin duniya ta yi amma ta kasa ƙwatar kanta, ta yi ihu har ta gaji ta haƙura, shi kuma da ƙyar ya kawo dan ya daina jin daɗin abin, dole ya rabu da ita ya baje yana mai da numfashi. Dan ya gaji gashi ba biyan buƙata yanda yake so. Ɓangaren Salma kuwa bacci ta yi da wuri dan bata ma san lokacin da aka kawo amarya ba. Washe gari tun safe ta bar gidan, unguwar su Ilham ta biya ta ɗauko ta suka wuce school saboda ta ce mijinta ya tafiya. Suna kan hanya ta kula da yanayin Salma ba ta magana har suka je school suka kammala abin da za su yi. Ƙarfe 2 aka tashe su suka fito. Ilham ta ce gidan Salma za ta zauna har yamma ta wuce gida. Salma ta ji daɗin haka, ko ba komai za ta sami mai ɗebe mata kewa. Ta sha mamakin ganin motocin Sajjad da bodyguard ɗinsa na fita. Suna shiga ciki Nihal take faɗin, ke Salma, me kika taka kika sa ƙafa kika bar gidan nan ba tare da kin mana girkin abin da za mu ci ba? Amma ita Farida ai kina mata saboda ita kina tsoronta, baki san halina ba. Daga yau kar ki ƙara fita sai kin aje mana abin breakfast. Idan kika da ki ɗaura na rana, dan ni bani iya shiga kicin. Wani mugun kallo Ilham ta yi ma Nihal, tana jiran ta ji abin da Salma za ta faɗi amma ta yi shiru. Ai kuwa Ilham ta ce, ke ba za ta girka ba don uwarki, zaman aure kika zo yi ko hutu? To bari ki ji, wanda ya ajiye ki magana ba za a bi umarninsa ba. Ƙaramar karuwa, 'yar maɗigo kawai. Gwala idanu Nihal ta yi don maganar ta dake ta, amma ta basa ta ce, ke asuwa, idan ta isa ta yi magana yanzu ki ga abin da zan aikata. Salma ta ce, da farko ban yi niyyar magana ba saboda ni ba karya ba ce kamar ke, amma yanzu dole in yi magana. Ina son ganin abin da zaki aikata, dan wallahi azim kika ce zaki taɓa lafiyar jikina sai kin yi baccin wahala a gidan nan, kuma da ke har wanda kike takama da shi babu abin da za ku iya. Ai kuwa ta ware hannu za ta kai mata mari, Salma ta kifa mata maruka biyu suka rufe ta da duka ita da Ilham. Sai ihun neman taimako take. Farida ce ta fito saboda masu gadi sun hana ƙawarta shigowa dan bata taɓa zuwa tsohon gidansu ba. Ta ga suna jibgan Nihal, ai kuwa ta yi musu bidiyo ta ƙara gaba. Salma kuwa sai da suka yi wa Nihal lilis kannan suka ja ta kamar shara suka ajiye ta bakin fat ɗinta suka dawo suka shiga ciki. Wanka ta yi, ta yi sallah, ta shiga kicin ta ɗaura musu abin da za su ci, ta dawo ta baiwa Ilham kaya ta sauya, tana yi wa Azan wanka ta saka masa kaya marasa nauyi. Tana kammala girkin kenan Sajjad ya turo ƙofar falo ya shigo ransa a ɓace ya yo kan Salma. Bata tsorata ba, ya shiga surfa mata masifa saboda me za ta dakar masa mata. Babu baƙar maganar da bai gaya mata ba. Ilham na falon sama tana jin sa har ya gama ya ce sai Salma ta je ta baiwa Nihal haƙuri. Ai kuwa ta ce, wallahi Sajjad ba zan bata haƙuri ba ko za a yanka naman jikina, idan kuma ka dake ni wallahi sai na yi maka abin da baka taɓa tunani ba. Zan gaya ma Ummi duk abin da kake min a gidan nan, kuma abinci ba zan girka wa kowace ƙatuwa ba wallahi. A kanka aikin boka ke aiki ba a kaina ba. Tana gama faɗin haka ta ja tsaki ta bar shi nan tsaye ta haura sama. Har ta bashi mamaki dan bai yi zaton haka za ta faru ba. Dole ya fita saboda Ummi kawai ya ƙyale ta, da ta ci duka wallahi. Abinci suka ci ita da Ilham. Kallon Salma ta ce, Umma Azan, wai ke ce uwar gida? Salma ta ce, a'a, matarsa ta farko ta rasu gurin haihuwa, ita ce maman Azan. Bayan mun yi aure iyakar sati 2 ya ƙara aure, jiya kuma amarya ta tare, mu uku ne yanzu. Nan Salma ta bata labarin komai har zaman sa hannun kidnappers. Ilham ta girma Salma sosai, ita ma tana da abokiyar zama gurin mijinta. Gurinta ne ma mijinta ya tafi saboda ba gida ɗaya suke ba, anguwarsu daban-daban. Ta ce, Salma, kin yi babbar wauta tun farkon tarewarki a gidan nan, ya kamata ki zage damtse ki sami gurbin zama a zuciyarsa ko yaya ne. Ki dasa a kanki wanka, iya kwalliya ta shiga rai, ta nuna tsaraici mai tayar da hankali, ki dinga shige masa kina zuba masa shagwaɓa, ko abinci kar ki bari ya ci da kansa, ki zame masa kamar mayya, ko baya kula ki sai ya zubar da makaman yaƙin sa. Wallahi gyaran jiki duk sati, style ɗin kwanciya kala kala, yana haƙarki kina nishi kina mai kukan shagwaɓa, kina zullo kina juyi kamar wacce za a zare wa rai, kina sakar masa zafafan kalamai da kiss ta ko ina kamar zautacciya. Salma, ki zama mace wayayya mana, kar ki yarda waɗannan matan da ya auro su raina ki. Duk wacce ta miki iskanci ki ci ubarta, kar ki nuna kina tsoron sa. Ko shi Sajjad ɗin ban ce ki raina mijinki ba, amma kar ki bari ya raina ki ta ko ina. Sannan amaryar nan na cika sati ɗaya ki sa sai an raba kwana, ko da kuwa babu abin da zai shiga tsakaninku.
Nan ta baiwa Salma shawarwari masu amfani da wasu abubuwa. Ta ji daɗi sosai dan yanzu kanta ya waye, ta ƙaru, ta samu haske. Dole ita ma ta iya kissa da jan hankali da iya sarrafa harshe gurin magana da shi. Sai ƙarfe 6 Ilham ta shirya za ta wuce. Salma ta haɗa mata kayan turaruka na jiki da na gida, ta goya Sajad, ta ɗauko key ɗin motar ta suka fita har gate ta ajiye ta ta dawo, don gidansu ba su da nisa.
Tana shiga ta yi parking, ta shiga part ɗinta ta sauke Azan saboda ya yi bacci. Kayan jikinta ta sauya zuwa mini skirt da riga iya cibiya ta tsaya mata. Raba gashin ta biyu ta yi, rabi a gefen fuska ta saki sauran baya, ta feshe jikinta da turaruka, ta ɗauko Azan ta saka shi cikin kujerarsa. Gurin hutawa ta nufa tana wata tafiya mai jan hankali. Takalmin da ta saka masu tsini ne. Sajad da ke zaune yana aiki a laptop ɗinsa, ƙamshin turaren ta ya daki hancinsa, bai san lokacin da ya ɗago yana kallon ta ba har ta ƙarasa inda za ta zauna. Ta aje Azan ta buɗe littafin tana dubawa. Yanayin zamanta har yana hango ɗinta da ya kwanta a jikinta. Kana ganin shatin gidan daɗinta. Ita kuwa tana sane ta yi wannan wawan zaman saboda yana ɗaya daga cikin abubuwan da Ilham ta koya mata a yau, kuma ta ga tasirin haka saboda tana jin idonsa na yawo a jikinta. Wayarsa ce da ke ringing ta ankarar da shi, ya ɗaga bayan ya kammala ya ci gaba da aikinsa, yana yi yana kallon duk wani motsin Salma ta gefen idonsa. Azan ne ya soma kuka, ɗaukarsa ta yi tana rarrashinsa amma ya ƙi shiru. Janye rigar ta yi sama gaba ɗaya ta kafa mai nono a baki, ya kama sha don ya kawo ruwa sosai, inda ta saka hannu ta dafe. Janye sa ta yi za ta sauya masa, ya saka kuka, gashi ya mata tumbuɗi ya ɓata mata jiki. Ba tare da ta ja rigar sama ba ta nufi gurin Sajad tana cewa, "Ya Sultan, riƙe min shi na je da gyara jikina, ya ɓata min." Hajiya babbarsa ce ta yi wani motsi ganin kyawawan na shanunta a waje. Ɗaya na ɗigar da ruwan madara, kamar ya kafa baki ya zuƙe haka yake ji. Karɓan Azan yayi, bai magana ba, ta ja rigarta ta wuce part ɗinta. Tana shiga ta danna Ilham kira, bugu ɗaya ta ɗaga. Salma ta sanar da ita abin da ya faru, ta ce kaɗan ya fara gani. Je ki sauya kaya 'yan mata, ki fesa turare. Kafin rabin kwana ya jiƙa jikinsa bai san adadi ba. Dariya Salma ta yi ta kashe wayar. Ruwa ta watsa ta saka riga mai hannu ɗaya iya cinya ta tsaya mata. Ta baɗe jikinta da turare, ta ɗauko wa Azan wasu kaya da turarensa da wiper ta fito. Yana rungume da Azan yana jijjiga shi. Karɓarsa ta yi ta zauna ta cire mai kaya tana goge mai jiki, ta saka mai wasu kayan shan iska masu kyau, ta saka mai turare, ta maida wa Sajad shi, ta tattara kayan ta koma ciki. Zamanta ta yi bata fito ba har aka soma kiran sallar Magrib. Ta yi sallah shiru Sajad bai maida Azan ba. Bata damu ba, ta san dole idan ya kuka zai dawo da shi. Ɓangaren Nihal kuwa tunda ta yi wanka ta sha maganin ciwon jiki da na bacci ta kwanta, fitsari kawai ya tayar da ita, ta koma bacci. Sajad kuwa da Azan ya je masallaci, cikin bodyguard ɗinsa ya ba Azan da yake Christian ne. Bai dawo ba sai da suka yi sallar isha'i, lokacin Salma ta kammala girki. Taliya ta dafa da miyar naman kaji, ta haɗa kunun aya da madara da kwakwa. Ta je ta yi wanka lokacin ƙarfe 8 na dare. Kayan bacci kawai ta saka. Ta zauna a falon sama bata sauko ƙasa ba. Ta kunna data tana chat da Ilham. Sai ga Sajad ya shigo, har yayi wanka ya sauya kayan jikinsa zuwa gajeren wando da riga, yayi kyau sosai kamar saurayi ɗan shekara 27. Da sallama can ciki amsa ta yi tana sakin murmushi. Zama ya ce, "Ki je ki shirya mu kai shi hospital. Zazzaɓi ne a jikinsa." Zara idanu ta tana shafan kan Azan, ai kuwa zazzaɓi raɗau. Abaya ta saka da mayafi ta fito suka fita. Wata babbar asibiti suka je aka duba shi, zazzaɓi ne kawai saboda sauyawan yanayi. Magani aka bashi suka dawo gida. A hanya suka tsaya yayi musu siyayya har da su ice cream, chocolate da cookies. Suka dawo gida yana ɗauke da Azan. Karɓansa ta yi ta saka shi cikin gadonsa, ta shiga kicin ta zuba abinci ta fito ta janyo center table da ke gefe ta ɗaura mai komi ta zauna tana haɗa Azan magani. Ta bashi mama kaɗan ya sha, bacci ya awon gaba da shi. Sajad kuwa sosai ya ci abinci ya sha kunun aya zai fita ta ce, "Ledar fa ka manta." Bai juyo ba ya ce, "Taki ce." Ya fita bayansa ta bi har ya kai ƙofar fita ta ce, "Ya Sultan." Dakatawa yayi don jin abin da za ta faɗa. Ƙarasowa ta yi inda yake ta rungume shi ta yi mai kiss a kumatu ta ce, "Thank you, good night." Bata jira abin da zai faɗi ba ta shige ciki ta murza key, shi kuwa ya jima a gurin ta bar shi da ƙamshin turaren. Ya wuce part ɗin Farida har ta rufe ƙofa saboda 10 ta wuce. Part ɗin Nihal ya wuce, har lokacin bacci take kamar wata 'yar maye. Gefenta ya kwanta yana lumshe idanu suna hasko masa na shanun Salma lokacin da take ba Azan nono suna fitar da madara. Washe gari da safe yayi wanka ya shirya yana jiran Nihal ta kawo mai abinci amma shiru.
Fitowa ya ganta zaune a falo tana shan tea da ƙwai. Kallon ta ya cike da mamaki ya ce, "Nihal, ina breakfast ɗina? Fita zan yi." Wani kallo ta watsa mai ta ce, "Ni fa ba 'yar aikin ka bace, ba zan iya girki ba. Wallahi ka je ka haɗa tea ka sha ko ka shiga kicin ka ƙirga. Na ga dai ba ni kaɗai bace mata a gidan nan." Ransa ya ɓaci ya ɗauki wayarsa da key ɗin motarsa ya fita. Part ɗin Farida ya shiga amma ba ta nan. Kiran ta yi a waya bata ɗaga ba. Ya wuce part ɗin Salma ya duba Azan har ta shirya shi tana zaune tana karyawa. Ya shigo, kallo ɗaya ta mai ta gane bai yi breakfast ba. Gaida shi ta yi amsa yana tambayar ta jikin Azan, ta ce da sauƙi. Ɗaukar sa ita kuma ta shiga kicin ta zubo mai ragowar farfesu ɗin da ta yi, sai dankali da ƙwai ta kawo mai tana faɗin, "Har zan kai maka part ɗinka ashe fita ma za ka yi." Um kawai ya ce. Sosai ya ci nama yana kammala ya fita tana mai a dawo lafiya. Bai jima da fita ba ita ma ta fice zuwa school. Yau 12 aka tashe su ta sauke Ilham a gida. Ta dawo ta ɗaura girki don Ilham ta ce ta dinga bashi abinci. Duk ya zo ko ba girkin ta ba ne tunda matansa sun zama 'yan iska. Shinkafa ta dafa musu da miya da kayan lambu da hanta, ta yi wanka ta yi sallah, riga da wando ta saka masu kyau, wandon iya cinya sai rigar mai hannu ɗaya ita ma iya na shanunta kawai ta rufe. Ta yi kyau sosai, har jan baki ta saka pink, ta shafa kwalli, ta zauna tana kiran Inna suka gaisa suna waya ta ji dawowar Sajjad. Kai tsaye part ɗinta ya shigo ya duba lafiyar Azan. Suman tsaye don ba ƙarya ta yi masifan kyau sosai ta burge shi. Gaida shi ta yi amsa tare da nufar gadon Azan. Ya ɗauke shi yana masa wasa. Yaro kuwa sai dariya yake wa mahaifinsa. "Kin ba shi maganin rana kuwa?" Sai lokacin ta tuna ta ce, "Wallahi na manta. Na ga ya ji sauƙi shi sa ban bashi ba." Ya ce, "Daga shan magani jiya shi kenan ya ji dama. Idan zazzaɓin ya dawo masa ki tashi ki ɗauko magani ki bashi, zuwa kwana 3 sai ki daina bashi." To ta faɗi ta ɗauko, ya karɓa ya bashi, ya juya zai fita da shi ta ce, "Ya Sultan, part ɗinka za ka shiga ne?" Mm kawai ya ce mata ya fita, ita kuma ta haɗa mai abinci ta bi bayansa. Ya aje Azan a kan gado ya shiga wanka. Ya fito bai ga Azan ba, ya tabbatar ita ce ta shigo saboda ya ji ƙamshin turarenta a ɗakin. Sai da ya shirya ya fito. Wayarsa na ringing, Farida ce, ya ɗaga yana faɗin, "Ina kika je tun da safe?" Bata bashi amsa ba sai cewa ta yi, "Ka dawo gida ne?" Takaici abin ya bashi, "A'a, ban dawo ba." Okay kawai ta faɗi tana kashe wayar. Zama yayi ta haɗa mai abinci sai da ya kammala ta kwashe kayan.